أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana arzikin sake kasancewa wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan hukunce-hukunce na ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda kuma yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, a zaman mu na 26, wato mun yi wanda ya gabata kenan, muna cikin babin nan da ke magana akan jami'in fi salati, musamman abin da ya shafi wato sujudu sahwi, wato abubuwan da ke ɓata sallah da kuma abin da don an yi su ba su ɓatawa, da kuma abin da yin su sujudu sahwi ba zai gyara su ba. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya a zaman mu da ya gabata. Na'am, insha Allah, bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce wa man dhahika fi salati a'adaha, wanda yayi dariya yana cikin sallah to kawai ya sake wannan sallar, amma wa lam yu'id wudu'a, amma ba zai sake alwala ba. Wato yana cikin dariya sai ya kyakya, yana cikin sallah ya kyakyace da dariya, to sallar shi kawai ta lalace, ba ma sai ya ce assalamu alaikum ba, to amma ba zai sake wato alwala ba. Ya ce wa in kana mal imam, idan kuma tare ma da liman yake, tamada, ya ci gaba da liman bin liman wannan sallar, wato an hukunta shi kenan, wa a'ada, sannan sai ya sake ta, sai ya ida ta tare da liman, an gama an yi sallama, to sai tashi sai ya sake sabuwa, a hukunta shi sakamakon wannan dariya da ya a cikin sallah. Malam ya ce wala shay'a alaihi fi tabassumi, babu laifi amma idan ya kasance da murmushi ne, mutum yana sallah wani abu ya bijiro mashi ya yi murmushi, to wannan aka ce babu komai. Wan nafakha fi salati kal kalami, shi kuma yin hora, mutum yana cikin sallah kila ya je wurin sujada sai ya ga waɗansu abubuwa na harkaki, maimakon ya sa hannu ya kore sai ya hure haka, to shi ma kamar ya yi magana ne. Malam ya ce wal amidu lizalika mufsidun, mutum in yi haka da gangan a cikin sallah to yana ɓata mashi, shine mufsidun lissalati, mai ɓata sallar shi ne. Wanda da ya haka a cikin sallah da gangan to ya ɓata sallar shi, sallar shi ta ɓaci. Amma idan a bisa kuskure ne to kamar yayi magana ne bisa kuskure, sai yayi sujada ba'da salam. Wa man aqta alqiblata a'ada fil waqti, wanda kuma ya kuskure alqibla ya rama sallar a cikin lokaci. Ma'ana mutum yana cikin sallah ko kuma a ce yayi sallah ya gama, sai bayan da ya gama sai aka ce kai malam, inda ka kalla nan ko arewa maso gabas ce, ba gabas ɗin ba ce ba. To aka ce idan akwai lokaci na sallar bai hita ba to sai ya rama wannan sallah. Dama an gaya mana kulle i'adati fil waqti fadilatun, kowane a rama cikin lokaci mustahabbi ne, in ma bai rama ba babu laifi. To amma tunda kuskurewa ya ba da gangan ba, ko kuma ma inda mutum yana cikin sallah sai aka lura cewa kai inda yake kallo sai ya karkata kaɗan, to ba sai ya sallama sallah ba, kawai karkatowa za a yi ci gaba da sallarsa. Tunda ya yi bisa kuskure kuma aka tunasar da shi sai ya juya ya gyara. Amma sai bayan ya gama sallah aka ce inda ya kalla ba nan ne alƙibla ba, to yana iya rama wannan sallar idan lokacin sallar bai fita ba. Wa kazalika man salla bi thawbi najisin, haka kuma wanda ya sallah da tufafi mai najisa, bayan ya gama sai ta bayyana gare shi wannan tufafin jikin shi yana da najasa, au makani najisin, ko kuma wurin da ya sallar yana da najasa, to shi ma me a'a da fil waqti, idan akwai sauran lokaci sai ya wanke wannan najasa da ke jikin tufafin sai ya sake wata sallah. In kuma lokacin ya riga ya fita shikenan. In kuma wurin ne yake da najasa sai ya canza wuri ko kuma ya shimfiɗa wani abin da zai iya lulluɓe wannan najasa mai kauri sai ya sake sallah a cikin lokaci. In kuma lokacin ya wuce shi ma babu komai. Wa kazalika man tawadda'a bima'i najisin mukhtalif fi najasatihi, haka kuma shi ma wanda ya alwala da ruwa wanda ya zama yana da najasa amma ana saɓanin najasa shi, wannan ya ce kai anya ruwan nan yana da najasa, wannan ya ce kai lahiyar shi lau. To shi ma bayan ya yi alwala ya yi sallah, to idan da sauran lokaci a kauce ma wannan kokwanton to sai ya sake wata alwalar ya sake sallah. In kuma har lokacin ya riga ya wuce shi ma wannan babu komai, hukuncin a'ada fil waqti ne. Amma wa amma man tawadda'a bima'in qad tagayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu a'ada salatuhu abadan. Amma wanda yayi sallah da ruwan da ɗaya daga cikin siffofinsa suka canza, Ko dai ɗanɗanon ruwan ya canza, ko kuma kalar ruwan ta canza, ko warin ruwan ya canza. An tabbatar da wannan, to a ada abadan, ya rama wannan sallar har abada, wato ko bayan lokaci ya wuce sai ya yi alwala ya sake, wa wudu'ahu, ita ma wannan alwala sai ya sake ta. Na'am, ga wani sabon karatu. Malam ya ce wa rukhsa fil jam'i bainal maghribi wal isha'i lailatul madri wa kazalika fi tin wa zulmatin. Malam ya ce an yi rukhsa ga mutane su yi jam'in sallar magariba da kuma sallar isha'i a daren da ake sheƙa ruwa. Haka kuma idan an yi ruwan an gama akwai caɓo da kuma tsananin duhu. To an yi ruhusa sai a yi, wato sai a haɗa magariba da isha'i, sai a tashi sai a tafi. Za mu ji hukunce-hukuncen da ke ciki, na'am. Aka ce yu'azzanu lil magharibi awwalal waqti kharijil masjidi. Za a kira sallar magariba farkon lokacinta, lokacinta na yi za a kira kiran sallah da ake a wajen masallaci da kowa zai ji, ko kuma yanzu a ce a yi da lasifika kowa ya ji. Summa yu'akhkhir qalilan fi qawli Malik, to sai a ɗan jinkirta kaɗan saboda yanzu ana son za a haɗa magariba da isha'i ne, to in aka kira sallah sai a ɗan jinkirta me saboda me? Saboda jama'a su hallara da yawa, saboda duk da an yi an gama in ka rasa jam'in magariban nan kuma har ta isha'i ka rasa, sai a ɗan jinkirta kaɗan. Summa yaqimu fi dakhilil masjid, sana a shiga masallaci a jera sahu, wa yusalliha, sai a sallace ta magaribar. Bayan an gama ba da jinkiri ba, summa yu'azzanu lil isha'i, sai a kiran sallah na sallar isha'in fi dakhilil masjid, to wannan shi kuma a cikin masallaci dan a jiyar da waɗanda ke cikin masallacin kaɗai, saboda rukhsar tasu ce da suka zo masallaci, banda waɗanda ke waje. In kuma kamar yanzu ne sai a ce sai a kira sallah ba da lasifika ba. Na'am, saboda na cikin masallacin su za a jiyar da su. Wa yaqimu, sai a jera sahu, summa yusalliha, sai a sallaci sallar isha'i, summa yansarfuna, sai a watsi. Ma'ana sai a watsi, sai a tashi a tai. Wa alaihim isfaru qablu magiba shafaqi, gare su dole su tashi su tafi, ba a ce sai lalle lalle nan take ana gama ka tashi ka tafi ba, a'a, zaka iya yin tasbihin ka, amma ka kuskura kana nan har shafaqi ya faku, to sai ka yi isha'i cikakkiya. Saboda me? Ai an maka rukusa ne kada ruwa ya tare ka saboda lafiyar jikinka ko wani abu makamancin haka. To da an gama sallar ka ɗan yi azkar ɗinka sai ka tashi ka tafi, amma baka yi azkar ɗin ba, ba dai a san shafaƙi ya ɓace maka kana cikin wannan abun ga. Na'am, shine aka ce qablu magibul shafaqi, kafin shafaƙi ya faku ka tashi. Wal jam'u bi arafatin baina zuhur wal asri inda zawali sunnatun wajibatin. Haka kuma yin jami'in sallah na azahar da la'asar a idan aka je Arafa lokacin da rana ta yi zawali, azahar ta kama kenan, to za a je tare da liman a sallaci azahar, a sallaci la'asar, kuma me za a yi ma kowace bi azanin wa iqamatin li kulli salatin. To kowace za a yi mata kiran sallarta, za a tada mata iqamarta tare da limami za a yi. Wa kazalika fi jam'il maghrib wal isha'i, haka kuma a jam'in magariba da isha'i bi muzdalifatin iza wasala ilaiha. Haka idan aka isa lokacin da rana za ta gangaro, za ta zo faɗuwa, an taho an zo Muzdalifa, nan za a sallaci magariba, a sallaci isha'i idan an riske ta kenan. Wa idza jaddal sayru bil musafiri falahu an yajma'u baina salataini fi akhiril waqti zuhuri wa awwal waqti al-asri. Haka kuma idan tafiya ta tsananta ga matahi, ana ta wuta, za a yi doguwar tafiya, to duk lokacin sallah yayi a ce bari a tsaya a yi sallah, akwai ɓata lokaci. To idan tafiyar ta tsananta, to sai aka ce mutum ya samu an ya zama a bainar salati ne, haɗe tsakanin salloli guda biyu, fi akhiril waqti zuhuri, ƙarshe ƙarshen ko kuma ƙarshen lokacin azahar, kuma wa awwal waqti al'asr, kuma farkon lokacin la'asar. To ya samu a wannan lokacin sai ya tsaya, sai ya sallaci azahar ƙasaru, ya sallaci la'asar ƙasaru, ya ci gaba da tafiyarsa. Wa kazalika al-maghrib wal isha'i, haka kuma magariba da isha'i su ma za a yi magariba lokaci na yi, shine wa izar tahala fil awwalil waqti salatil ula jama'a hina izin. Idan ya sauka ya sauke sirdi a lokacin sallah na farko, to so ya haɗo jami'in. Dan malamai ma sun haɗa jami'in kala biyu, akwai jam'in ta'khir, Akwai jam'i sur, akwai jam'i taqdim. Duk da waɗansu malaman sun ce babu jam'i sur. To amma yanzu wannan wanda malam ya kawo ma na farko shine jam'i sur, jam'i na tsakiya. Wato azahar ta tahi ta kai ƙarshe, ita kuma la'asar na farko, sai ka haɗa su sallolin guda biyu. Akwai kuma jam'i taqdim, farkon lokaci kamar yadda wannan malam ya ba da kenan, lokacin magariba na yi sai ka tsaya, sai ka gabatar da magariba, ka gabatar da isha'i. Akwai jam'i ta'khir, azahar ta taho ta wuce, la'asar ta taho ta kusa kaiwa ƙarshe, sai ka tsaya sai ka sallace su. To an bambanta, akwai jam'i taqdim farkon lokaci, jam'i sur a tsakiya, jam'i ta'khir a ƙarshe. Na'am, to malai ce idan mutum ya sauke sirdi a farkon lokacin sallah, to sai ya haɗa da ta biyun sai ya yi. Walil maridi, haka shi kuma ga marar lafiya, an yi jimu iza khafa an yughlaba ala aqlihi inda zawali wa inda al-ghurubi. Haka aka ce kuma marar lafiya shi ma ya samu yayi jam'in sallarsa, wato ya haɗa sallolinsa guda biyu idan yana jin tsoron rinjayar da hankalinsa, wato zai sha magani ne ko za a yi mai tiyata ne ko wani abu makamancin haka, ta yadda in ya riga ya kwanta lokacin sallah zai zo ya wuce bai ma sani ba. To sai aka ce to ya samu ya haɗa sallolinsa guda biyu da zarar rana ta yi zawali, ya azahar da la'asar, ko kuma da rana ta faɗi ya yi magariba ya isha'i. Wa in kana jam'u arfaqa bihi li batnin, amma idan ya kasance haɗa jam'in sallah zai wuyatar da shi ko zai ba shi matsala saboda wani ciwon ciki, wani hauyi ko wani abu wanda ke tasowa, taso mishi yake ya murɗa ya murɗa sana ya lafa, to sai aka ce jama'a wasu waqati zuhuri wa inda gurub wa inda gaibubati shafaqi. Sai aka ce to wannan ya samu sai ya haɗa sallar azhar da la'asar a lokacin tsakiyar lokaci, wasu kenan, wato an baro azhar ba i da kai la'asar ba ko kuma farkon la'asar. Haka kuma lokacin da shafaƙi ya ɓace, kaga an baro magariba kenan, to sai ya sallaci magariba, sai ya sallaci isha'i. Wal mugma alaihi la yaqdi ma kharaja waqtuhu fi igma'ihi, wanda aka buge shi ya suma, wato gashi yayi doguwar suma, sai aka ce to lokacin da ya farfado ba zai rama sallar da ta wuce ba lokacin yana some. Misali, mutum ne sai wurin ƙarfe 12 sai ya suma, ana nan ƙarfe 1, 2, 3 har ƙarfe 5 har magariba ta yi. To sadda ya farfaɗo ba a bin shi sallar azahar da la'asar saboda suna some, yana some wannan lokacin yayi, wannan sallolin sun wuce, ba a bin shi bashin su. Na'am. Amma sai aka ce wa yaqdi ma afaqa fi waqtihi, amma zai rama wanda ya farfaɗo a cikin lokacinta. Na'am, sadda ya farfaɗo lokacin kaza bai wuce ba, to wannan zai sallace ta. Mimma yudrik minhu raka'atin, na daga abin da zai iya wato riska na raka'a ɗaya. Ma'ana ƙila tun ƙarfe 3n dare sai yayi suma, asuba ta yi bai farfaɗo ba, haka azahar, haka la'asar, sai can gab magariba za a iya sallata abin da bai wuce raka'a ɗaya ba magariba ta yi, to wannan ya tashi sai ya rama la'asar. Na'am, sai ya rama la'asar kaɗai. Fa aksara baina salawataini, ko kuma abin da ya wuce raka'a ɗaya daga cikin salloli. Wa kazalikal ha'idu, to ga wani hukunci nan mai kyau da ya kamata ‘'yan uwanmu maza da mata, ma'ana maza kuna da iyali mata kuma kuna da ‘'ya'ya mata, ma'anan mata kuma kuna yi kuma kuna kula da ‘'ya'yanku mata. Shine wa kazalikal ha'id, haka ita ma mai haida ta ɗahuru idan ta samu tsarki, fa iza baqiya minan nahari baina duhuriha, idan ya kasance abin da ya rage a cikin yini tsakanin tsarkinta ko bigairi tawanin ba tare da wani jinkiri ba, khamsu raka'atin, za a iya sallar raka'a biyar kafin rana ta faɗi. Lokacin da ta yi tsarki tana dubawa ta ga jufuf ko kuma ƙasatul baida, to abin da za ta iya shiryawa ta gama, abin da za ta iya sallah bai wuce raka'a biyar ba. Sai aka ce sallati zuhura wal asar, to a nan za ta sallaci azahar da la'asar. Azahar ta ɗauki raka'a huɗunta, wannan ɗaya da ta ƙaru ita ce ta shigo cikin la'asar, ita sallace ta. Wa in kana baƙi minan laili, amma idan ya rage abin da ke yayi saura na daga dare ya iya ƙarewa, wato alfijir hito.
Arba'a raka'atin, shi ma raka'a huɗu za a iya sallata. To sallatil magriba wal isha'i, nan ma za ta sallaci magariba da isha'i. Kaga magariba ta ɗauki rako'inta guda uku, raka'a ɗaya ta shigo ta isha'i, sai ta sallaci su baki ɗaya. Wa in kana minan nahari aw minan laili aqalla min dhalika sallatil salatil akhirah. Amma idan ya kasance a sallar daren ko a sallar yinin sai ya kasance ƙasa da raka'o'in da aka ambata, misali a raka'o'i na rana abin da za ta iya sallata bai wuce raka'a huɗu ba. Da mun ce in raka'a biyar ce, kaga an samu huɗu cikakkiya ta azahar, sai ɗaya la'asar ko. To yanzu idan ya kasance raka'a huɗu ce daidai, ko raka'a uku, ko raka'a biyu, ko raka'a ɗaya, to sallar la'asar kaɗai za ta yi. A sallolin dare idan ya kasance dama an ce raka'a huɗu ce ta yi saura, to magariba ta samu cikakka, isha'i ta samu ɗaya. To yanzu raka'a uku ce ta saura, sai ta sallaci isha'i kaɗai, ko biyu ce ko ɗaya ce, sai ta sallaci isha'i kaɗai, ita kaɗai. Na'am. Wa in hadat li hazal taqdiri, in kuma ta yi haida a daidai irin wannan gaba ko wannan yanayi, lam taqdi ma hadat fi waqtihi, to ba za ta rama abin da wato ta yi haida a lokacin shi.